Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ƴan uwana ɗalibai na cikin wannan gida. Kamar yadda muka alƙawarta muku kan cewa za mu ringa kawo muku faɗakarwa a kowane ƙarshen mako. Insha Allahu a yau muna tafe da bayani akan hadisi. Sunana Fatima Adam. Hadisi a musulunci na nufin dukkanin abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko ya sa aka yi, ko kuma aka yi a gaban shi bai ce komai ba, ko bai hana ba, kuma aka tattara shi a rubuce, wannan shine ake nufi da hadisi. Muna da ire-iren hadisi guda biyu. Akwai hadisul ƙudusi da kuma hadisul nabawi. Hadisul ƙudusi shi faɗin Allah ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar. Shi kuma hadisin nabawi faɗin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka ji an ce muku sihahu sitta, ana nufin marawaita hadisai guda shida, wato Bukhari, Muslim, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi da Abu Dawud. Idan kuka ji an ce muku muttafaqun alaihi, ana nufin Bukhari da Muslim. Idan kuma aka ce rawahul arba'a, ana nufin Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah da Abu Dawud. Ina fatan mabiya wannan shafi na Auladun Salihun za su ci gaba da kasancewa tare da mu, domin kasancewanku a tare da mu shine ƙarfafawa a gare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.